To bayan ga ka buɗe, ka ga unlocking date ɗinsa da kuma locking date da aka yi. Abin da kake buƙata ka ƙara sani a wurin shine percentage nawa aka rufe. Ni na kuka duba ga wannan 100% ne gaba ɗaya. To kana iya ganin liquidity na coin, a ce akwai dala miliyan 1 na liquidity misali. To sai a ce an rufe 50%. Kaga kenan a rabin miliyan ɗin, rabin $1 million ɗin, rabi to ba a rufe shi ba, rabi aka rufe. A cikin dala miliyan 1, amma an rufe wani percentage daga ciki, ba a rufe duka ba. To idan ya zama cewa ba a rufe wani percentage daga ciki ba, shine kamar bayanin da na muku. To idan an tura wani a cikin wannan address, to yana haifar da wannan. Amma so samu ya zama cewa ka samu coin an yi unlocking liquidity ɗinsa gaba ɗaya. To duk da haka, abin da zai ƙara tabbatar maka shine ingancin project ɗin. So abu na gaba da zaka yi shine zaka bibiya ka tabbatar da cewa eh, wannan liquidity ya tabbas an yi locking ɗinsa. Za ka duba ka ga. To dukan kuka duba, ga Unicrypt, ga Team Finance, ga Mudra, ga Dexter. To abin da za mu taɓa yanzu, ko ka shiga Unicrypt. Amma idan ya zama cewa project ɗin bai biyo ta Unicrypt ba, to ba za ka sami wani information a wurin ba. Amma duk waɗannan website ɗin dole ne ka bibiya ka je ka tabbatar da inda liquidity ɗin yake, a cikin ina aka tura shi, an gane a ina aka kulle shi. Dole ne ka kai wannan binciken, sai ka duba saboda gudun matsala. To abin da aka shine za mu taɓa Team Finance. A Unicrypt kusan nan tafi ƙarfi gaskiya, ta fi wannan DEXTools ƙarfi wurin fahimtar liquidity da aka locking da kuma a supply. Insha Allah za mu zo mu magana a kanta, saboda akwai coin da za ka ga ana minting ɗinsu, wasu ana tsara su akan wata smart contract akan ta riƙa wannan ɗinsu, ta riƙa sakan su duk lokaci bayan lokaci hakan ga. So a wannan Unicrypt a nan ne za ka iya fahimtar haka. To idan kuka zo da muka taɓa nan, kuka ga muka ga liquidity locking zero, ma'ana kamar nan babu wani liquidity da aka yi locking a nan wurin kenan. So abin da za mu yi shine za mu taɓa locking Floki CEO. Akwai inda za ka zo ka je za ka kwafo wancan contract address ɗin nashi, za ka kwafo. Baya ga ka kwafo contract address ɗinsa, to kana pasting ɗinsa. Bayan suka ce value liquidity, to da ka saka contract address ɗinsa, yawwa, yana akan locking ne. Da ka saka contract address na coin ɗin, to za a iya kawo maka duk wani bayanin da suka shafi wannan locking liquidity da aka yi.